Ya taho kuma Allah ya mashi rasuwa. Muna fata a sanya shi cikin addu'o'i, Allah ya gafarta masa.
Yo baya, yo baya.
Gafarta masa. Sunansa Hambali, Allah ya gafarta masa. Ana rama bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا وكلمة الله هي العليا وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya nuna mana wannan babban rana, rana ta Litinin, wacce ta yi daidai da lokacin da ake rufe wannan atisaye na rundunar agaji ta jihar Kano, wacce ta gabatar da atisaye na shekara-shekara da horar da sabbin 'yan agaji waɗanda aka musu sabon huji da kuma ba da horaswa ta sanin makamar aiki a kuma cikin wannan babban birni namu na Kano. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Kamin na ce komai, ina farawa da miƙa uzuri na shugaban ƙungiyar Izala na jihar Kano, Farfesa Abdullahi Sale Pakistan, wanda ya yi yunkuri da shi da za mu halarci wannan taro, Kuma sai tafiya ta gaggawa da ta shafi ofis a matsayinsa na shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, tafiya ta same shi zuwa ƙasa mai tsarki. Bisa wannan muna ba da uzurin shugaban ƙungiya na jiha. Abu na biyu, wannan atisaye na wannan shekara atisaye ne na musamman. Allah Maɗaukakin Sarki ya masa gata da yawa. Gata na farko, wannan kusan shine karo na farko a cikin waɗannan 'yan shekaru da shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, da kansa ba ya tura wakili ba, shugaba ya taso da kansa ya zo domin ya halarci rufe atisaye na 'yan agaji na wata jiha a jihohin Najeriya. Kuma shugaba, wannan karamci da kai wa 'yan agajin Kano sun cancanta, ka yi musu karamci ga karimai. Mai girma shugaba, idan ka daga kanka ka kalli wannan taro tun daga nan ƙasa zuwa sama ta ɗaya har sama ta biyu, idan ka duba dama da hagu, kudu da arewa, gabar da yamma, matasan 'yan agaji ne zunzurutunsu, 'yan gaba dai gaba dai, 'yan kusu. A wannan shekara majalisar agaji ta jihar Kano, tare da amincewar babban daraktan agaji na ƙasa gaba ɗaya, Injiniya Mustapha Imam Sitti, ta yi recruiting na 'yan agaji da adadinsu ya kai sama da ɗan agaji 5,000. Waɗannan bayan Allah ne da sun ba da rayuwarsu wa Allah, sun ba da rayuwarsu wa addinin Musulunci. To babu shakka waɗannan bayan Allah, shugaba, wannan girmamawa da kai musu, Allah ya saka maka da alkhairi. Dalili na biyu da yasa na ce sun cancanci ka musu wannan karamci, jihar Kano ita ce jihar babban daraktan agaji na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, babban darakta haifaffen jihar Kano, engineer by profession, Engineer Mustapha Imam Sitti. Ita City tana ƙaramar hukumar Sumaila a kuma nan jihar Kano. Daga City ne fito ya faɗa Zaria, ba daga Zaria ne fito ya faɗa City ba. To babu shakka halartar ka da kanka shugaba, ni na san ka ɗiga wata ƙauna mai ƙarfi a cikin zuciyar darakta, ka ɗiga wa wannan matashin dattijo farin ciki a zuciyarsa. Shi yasa kaga jawabin da ya akan mimbari, kai za ka ɗauka daga nan za a ce ne a jagorance ku wuce Sambisa Forest, saboda darakta yana cike da farin ciki, yana cike da nishaɗi saboda wannan ƙauna da wannan girmamawa da ka gwada masa. Shugaba, bisa wannan ma ina ƙara addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Dalili na uku, mai masaukin wannan atisaye na bana shine Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, Sheikh Abdulwahab Abdallah, dattijon sunna, dattijon sunna, dattijon sunna. Ina ka fito sunna, ina za ka je sunna, a ina kake sunna, daga nan sai ina sai sunna, da safe sunna, da rana sunna, da dare sunna. Da wannan dattijo mai albarka da Allah ya azurta Ahlus Sunnan Afirka da shi, kuma da shawarwarinsa sunna take samun ɗaukaka a kowane sashe na ƙasashen Afirka, kuma babban daraktan da na kwamitin zakka da waƙafi a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wannan dattijo shine mai masaukin wannan atisaye na bana. Daraktan agaji na jiha Yana gaya min, ya ce, "Sakatare, ba mu taɓa gane muna da gata mu 'yan agaji a jihar Kano ba sai bana." Na ce, "Ya kuka gane kuna da gata?" Ya ce, "Za mu yi wannan atisaye, duk inda muka je muka nema inda a nan za mu yi wanke banɗakuna kawai, sai a ce za mu biya kamar ₦200,000. Share ledar fiya wata da ledodin alala da nawaina da na kosai da za a ci, sai a bamu lissafi. Abu kaza a bamu lissafi." Ya ce da muka zo muka samu Imamu Ahlus Sunna muka gaya mashi, sai ce, "Duk baku da buƙatar wannan, ku zo gaba ɗaya ga santa ta na ba ku ita fi sabilillahi, kwandala ba za ku biya ba a gabatar da wannan atisaye." Ba nan ya tsaya ba, ya ce kuma ga kayan abinci a ƙara zuwa a ƙara tokarawa domin a ciyar da waɗannan bayan Allah. Ba nan ya tsaya ba, kwamiti duka ya ce bai yadda a samu ɗauke wutar lantarki ko yankewa mai a janareto a cikin kwanakin da za a yi wannan atisaye ba. Shi yasa tun da aka fara wannan atisaye ba a ga rashin wutar lantarki ba ko da na minti ɗaya, in banda 'yan tangarɗar da aka samu je da daddare, wacce ita ma bata taka kara ta karya ba, domin dama ana dab da za a tashi ne, to sai janareto ya ɗauke. Wai jaka da ta kada malam ya ce, "To an yi daidai, dama nan zan yi sallah." Shugaba dama a gajiye yake, ya ce, "To alhamdulillah, Allah ya taimake ni, sakatare ya karɓi, Allah ya karɓi addu'a ta." Ana ga a can za a tada janareto, ya ce kafin a tayar mu sha kwana a kai da hoton da Allah ya dan huta. Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Bayan wannan, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a ya tambaya cewa baki da shugaba zai shigo da su, mutum da zai shigo da su. Wanda yasa yan agaji suka kira ni a waya a lokacin muna cewa tawagar shugaba mutum nawa ne. Sai na ce, to kun san tawagar shugaba ba a iya gane kanta, kana iya ba da hasashen ta yanzu kafin an jima ta canza. A dai yanzu tawagar shugaba akwai mutum 20. Da yan agaji suka kuma suka yi mitin, sai suka ce kar mu gaya wa malam mutum 20, mu yi ambaliyan adadin yadda idan aka yi abinci ma ko mutane sun karu waɗanda ba mu san da su ba, babu wanda zai rasa abinci. Saboda haka mu ce wa malam mutum 50 ne. Da suka zo sai suka samu malam suka ce, aka rama kalla, tawagar shugaba mutum 50 ne. Sai malam ya ce, to shugaba in ya shigo da mutum 50, kamin ya ƙara so gida na watakila mutum 50 ta karu, a je a yi abincin da zai ishi mutum 100 a tawagar shugaba. Ya ce kuma abincin a shirya shi department department, inda shugaba da manyan mukarrabai kaban mu kenan, inda za mu zauna daban ne. Abinda muka samu an shirya, ko Muhammadu Ibnu Salman na Saudiya ne ya shirya mana liyafa, liyafa da aka je ta kai liyafa. Ya ce manyan alaramomi gangaren gangaren su ana rama na su Gwandu, ya ce na san kira su ba ta fita garau garau sai sun ci naman rago, an ɗabi kaji, an kwashi kifi, pepper fish, pepper chicken. Ya ce a je a department da sauran mukarrabai a kai su department daban, shugabannin jiha a kai su department daban. Haka aka haɗu aka yi shagali. Jiya da daddare nake waya da iyalaina, na cewa kun gana shigo Kano ban ƙara so ba? Suka ce eh. Na ce to wallahi wani wuri na samu na makale na ɗan yi likimo a wurin mutane da addu'a. Na nake komai ya tafi ne. Da wannan nake cewa shugaba, da ka ansa wannan kira na wannan semina, ka zo gidan wannan dattijo, ka ci abinci, aka yi zumunci, ka masa addu'a, ka masa fatan alkhairi, to babu shakka wannan ya kai abin da za mu jinjina, ba za mu manta da shi ba. Kuma na yi wa shugaba wato albishir ɗazu kamin da taso, wai muna can muna tsare-tsaren ya za a yi shugaba ya ci abinci rana bayan ya tashi daga nan kamin ya wuce. Sai aka zo aka sami da aka ce to Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a ya ce yau ma za a kuma wai mace ta haifi mace. Abinci rana da shugaba zai ci kamin ya bar Kano, ya ce na sake yin shiri a kai, bai yadda aka yi mai shugaba wani wuri ba, nan zai zauna ya ci abinci. Ana gaya mun haka, na ce ni dama can na san za a yi haka. Wai dare aka ce an ga maka, ya ce dama na san za a yi haka. Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara hasken makaranta, Allah ya ƙara hasken ilimi. Babban darakta na ƙasa, Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah ya maka albarka. Wallahi shugaba yana alfahari da kai a wannan ƙungiya, ba dan komai ba sai saboda yadda ka ba addinin Musulunci rayuwarka, banda hidimar sunna, aiki ko da safe ko da rana ko da daddare, duk sanda aiki ya taso, forward ever, backward never. Kuma da ya fara tsufa, wallahi da yan bidiya suka fara taba sunna sai ya ce ya fasa tsufa. Idan za mu gan shi yanzu ya miƙe, sai gan shi ya zama wani ɗan matashi matashi. Da zo wani ɗan katako ya hau ya tsoro a sama yana jawabi kyam. Na ce wannan ya fi ƙarfin mu, ni dai a ɗauke wannan katakon ba mai sa daga hau balle ya faɗo. To darakta, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Daraktan agaji na jihar Kano, ina addu'a Allah ya maka albarka. Duk wanda ya zo ga yadda ka haɗa kan majalisar agaji ta jihar Kano. Shugaba, a wurin da akwai 'yan agaji na attachment, wanda shine mataki na ƙarshe ta ƙasa na agaji. A wurin nan akwai 'yan agaji na division. Jihar Kano tana da local government 44, amma a izalance ana da division guda 50 ne. Akwai jihohin da darakta ya ga akwai buƙata a raba su biyu domin a samu sauƙin gudanar da aikace-aikace saboda yawan jihar. Wannan yasa ana da division division har guda 50 a wannan jiha ta Kano. 'Yan agaji kawai, shugabanni na EXCO na jiha sun kai wajen mutum 80 da wani abu. Amma wannan matashi ya haɗa kan wannan majalisa ta agaji gaba ɗayanta. Yadda da za ka ji ɗan cece kuce da ɗan gutsuri tsoma da ɗan tsuguna tashi da ɗan kilbibi haka da ɗan kitubibi da yanzu gaba ɗaya agaji sun zama ibadallahi ikhwana, banda soyayya da ƙauna da sallama wa juna babu abin da za ka yi tsakanin su. Kuma a wannan wuri akwai agaji na jiha, su ma suna nan. Akwai wasu daga cikin hafsoshin agaji na Kano waɗanda suke cikin majalisar agaji ta ƙasa suna nan. Wannan matashi haka iya haɗa wannan taro da wannan atisaye, aka kuma zo aka yi recruiting 'yan agaji, Musulunci ya ƙara ƙarfi. Jiya sanda muke shigowa da 'yan agaji suka yi jerin gwano, shugaba yana wucewa, shugaba ce, "Sakatare, ban taɓa sanin muna da 'yan agaji da yawa haka jihar Kano ba." Na ce, "Shugaba, baka ga 'yan agaji ba sai Allah ya mana tsawon kwana zuwa gobe ka je wajen rufe wato wannan seminar, to a lokacin ne za ka gane irin 'yan agajin da ake da su da ƙarfin da suna take da shi a wannan jiha." Muna addu'a Allah ya saka madarata da alkhairi. Shugabanni na jihar Kano, tun daga Sheikh Bichi, mataimakin shugaba, har zuwa su Ibnu Zabuwa, organizing secretary, da su Leman Katako, ya ji Sheikh Abdulwahab Abdullah, Sheikh Ali Aliyu, babban limamin masallacin Juma'a na 'yan katako, Sheikhul Islam ya ce liman katako, amma katako da dukkan bidiya a ƙara ba ta kashi kana daga mata gaba, da sauran limamin su Ibnu Taymiyya da sauran manyan shugabanni na jihar Kano da suka ba da haɗin kai har wannan aiki ya samu nasara. Muna addu'a Allah ya sa sakamakon ku ya zama aljanna a ranar tashin alƙiyama. Ko kuma ya agaji, kalma ɗaya ko biyu da zan faɗa shine sani cewa a matsayin ku na matasa, nauyin ba sunan nan kariya da kuma tunkuɗa ta a gaba, Allah maɗaukin sarki ya nuna shi a kan matasa. Ku ne ƙashin baya na addinin Musulunci. Duk mutumin da bai yi amfani da lokacinsa na matashi ya hidimta wa addini ba, ina tabbatar muku sai ya ƙara nadama nan gaba. Yadda kuka ɗauko, ku riƙe, ku ci gaba da yi har Allah ya gwada maka lokacin da gemu kai zama kamar gemu Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, yayi fari kan kana cikin sunna, har lokacin da kafarka za ta shiga cikin kabari a samu kana kan sunna, to a lokacin ne aka gama da duniya lafiya. Duk waɗanda suka gwagwarmaya a tarihin duniya, suka yi sunna hidima, suka ɗaukaka Islam, gaba ɗayan su matasa ne. Ana rama idan mutum yana karanta Alƙur'ani mai girma, sai Ƙur'ani yake faɗa mana Annabi Musa da aka yi ta gwagwarmaya da shi a lokacin matashi ne. Falamma balaga
فلما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Rama Annabi Yusuf shi ma matashi ne. Falamma balaga
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما.
Ana rama Annabi Ibrahim shi ma matashi ne. Qalu man fa'ala hadha?
قالوا من فعل هذا إبراهيم.
Kuma Ashabul Kahfi su ma matasa ne amma
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟
Tsofaffi ne ko matasa?
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Sannan Ayoyi na Alƙur'ani mai girma sun fi shurin masaki da suke gwada mana duka waɗanda suke gwagwarmaya ta addini suna wani mataki ne, suna matakin matasa ne. Kenan ku yi amfani da wannan dama da za ku taimaki addini. Ba wannan kawai ba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke gwagwarmaya ko a fagen jihadi ko a wajen ilimi ko suke gwagwarmaya wato a wajen da'awa, gaba ɗaya idan ka bi su za ga matasa ne. Ya za ka gane wannan? Idan ka ɗauki gwagwarmaya ta neman ilimi, Abdullahi ɗan Abbas ya haddace Alƙur'ani mai girma yana da shekara 10 ko shekara 11. Shekara nawa? 10 ko shekara 11. Yana cewa ma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta jama'atu tanzila. Yace annabi bai bar duniya ba sai da na haddace Alƙur'ani. An yi saɓani, annabi ya rasu Abdullahi ɗan Abbas yana da shekara 10 ko yana da shekara 11. Kenan maximum shine shekararsa 11 ya haddace Alƙur'ani mai girma izu 60. Imamu na Shafi'i ya haddace Alƙur'ani mai girma yana shekara 8 a duniya. Hafizul Iraki ya haddace Alƙur'ani mai girma yana da shekara 8 a duniya. Ahmad bin Hanbal ya haddace Alƙur'ani mai girma yana shekara 7 a duniya. Alƙari'ul Muqri Ibn Lubban ya haddace Alƙur'ani mai girma izu 60 yana da shekara 5 tana a duniya ya haddace Alƙur'ani mai girma. Kenan wannan zai gwada maka waɗanda suke gwagwarmar ilimi matasa ne. Zaid bin Sabit yana matashi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, yace ya Zaid, a ta'rifu lugatar Suryaniya? A wata ruwaya a ta'rifu lugatar Yahud? Ya kai Zaidu, ka iya yaren Yahudanci? Yace ban iya ba. Annabi ya ce muna samun wasiƙa daga Yahudawa, sai mun nemo bai Yahudi ya karanta, ya fassara, ya rubuta reply. Ba za mu dogara da Yahudi ba. Je ka ka koyo domin ka toshe mana wannan ƙofa. Yace na haɗa kayana na tafi makaranta karanto yaren Yahudanci. Yace fata allamtu fi 17 kamar da yin haddace shi. Idan ka dawo ta ɓangaren gwagwarmaya ta da'awa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka riƙe kambun matasa ne. Ya za ku gane haka? Wane ne awwalu sufara Islam? Shine Mus'ab bin Umair, first Islamic ambassador da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi, ya je shi Madina ya fara yin da'awa kafin annabi ya hijira a shekara.